To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Sai dai ku je irin yadda gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da dai ta so ƙeyan wasu 'yan ƙasar ta Najeriya zuwa ƙasar ta Najeriya, wanda yawan adadin ya kai mutum 1,000, ya kai sama da mutum 1,000 daga gwamnatin Nijar ɗin ta dawo da su ƙasar ta Najeriya, inda suka sauka a Kano. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin yadda alhamdulillahi hukumar NEMA ta jihar Kano ta bayyana kan cewa tabbas ta karɓi wasu 'yan ƙasar tata mutum 700, mata da maza, da ƙasar ta Nijar ta turo su zuwa ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni akan sallaman Firayim Ministar ƙasar Senegal da shugaban ƙasar Senegal Bassirou Faye Diomaye ya yi da kuma rusa gwamnatin ƙasar, inda wasu ke ganin cewa abubuwan da Bassirou Faye Diomaye ya yi na sallaman ministan ƙasar Sonko, wasu suna ganin cewa kamar ya yi daidai, inda wasu kuma ke ganin cewa kamar ya ci amana abota da kuma ya ci amanan yadda da al'ummar ƙasar suka yi masa. To sai dai kuma dubbannin magoya bayan shugaban ƙasar sun bayyana kan cewa tabbas shugaban ƙasar ya yi daidai da ya sallami Sonko ɗin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tawa mai suna Giro 24 TV, muna dai buƙatar da kuɗin danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin, bari dai mu fara kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya. An dawo da 'yan Najeriya akalla sama da mutum 708 da suka makale a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, bayan da wasu rahotanni suka bayyana akan cewa ƙasar Nijar ɗin ta taso ƙeyan mutane sama da mutum 1,000 zuwa ƙasar ta Najeriya. To sai dai hukumar ƙasar ta Najeriya, waɗanda aka dawo da su sun haɗa da maza da yara, inda hukumar ƙasar ta Najeriya ta NEMA ta bayyana kan cewa ta karɓi yara mutum 292 da mata da yara 416 daga jihohi daban-daban na ƙasar. Hukumar ba da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta bayyana a hukumance cewa tabbas ta karɓi 'yan ƙasa mutum 708 da suka makale a Jamhuriyar Nijar, waɗanda aka kwaso daga birnin Niamey. Gidan jaridar TRT ta rawaito cewa mutanen sun iso ne filin jirgin sama na Malam Aminu Kano da ke a cikin birnin jihar Kano Dabo da ke arewacin ƙasar ta Najeriya, inda jami'an gwamnati suka tarbe su sannan suka yi rijista tare da tantance su. Da yake zantawa da manema labarai, shugaban ayyuka na NEMA a jihar Kano, Dr. Nura Abdullahi, ya ce waɗanda aka dawo da su sun haɗa da maza da yara 292 da kuma mata su ma, wato mata da kuma ƙananan yara, wanda yawan mata da ƙananan yaran su kuma za su kai mutum 416 daga jihohi daban-daban na cikin ƙasar ta Najeriya, inda aka zo aka jibge su a cikin jihar Kano Dabo, wanda daga bisani za a tantance su sannan kuma a tura kowa zuwa ƙasar zuwa garin su. Ma'aikatar harkokin waje ta tarayya ce ta jagoranci wannan shiri na kwaso mutanen, in ji Abdullahi. An tanadar musu da abinci, matsuguni na wucin gadi da sauran kayan agajin gaggawa. Ya ƙara da cewa an ba su barguna, gidajen sauro da kuma kayan kula da kai da suka hada da kayan tsafta, zannuwa, audugar mata da sauran muhimman kayayyaki. Ƙungiyar agaji ta Najeriya Red Cross Society ta kula da marasa lafiya daga cikin waɗanda aka dawo da su, yayin da aka tura musu buƙatar kulawa ta musamman zuwa asibitoci. Abdullahi ya shawarci matasa da su guji yin hijira mai hatsari. Ya ce ya kamata matasan Najeriya su daina saka rayuwarsu cikin hatsari wajen neman dama a ƙasashen waje ba tare da tsari mai kyau ba. Kamar yadda Abdullahi ya kira akan cewa bai kamata a ce kamar ɗan Najeriya waya ce shine zai dinga fita wasu ƙasashe a yankin Afirka neman abin da zai je rufa kansa asiri ba. Su guji irin wa'innan zuwa, su guji irin jefa rayukansu a cikin hatsari zuwa ƙasashen waje ba tare da an gudanar da tsari mai kyau ba. A nata ɓangaren, jami'ar kula da ofishin Kano na hukumar kula da 'yan gudun hijira da 'yanci rani ta ƙasa, Hajiya Luba Liman, ta bayyana aikin a matsayin haɗin gwiwar dukkan ɓangarorin gwamnatin tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Najeriya. Wannan dawowa ne bisa son ransu. Dama ba su da kuɗin dawowa gida, da dama ba su da kuɗin dawowa gida, shi yasa gwamnati ta shirya kwaso su, in ji ta. Wato dai Hajiya Luba Liman ta bayyana akan cewa waɗanda aka dawo da su ba fa ta ƙarfi da yaji aka dawo da su ba, su da kansu ne suka buƙaci a dawo da su gida saboda ba su da kuɗin motar da za su dawo. Shi yasa gwamnatin Nijar da Najeriya suka haɗa kai domin ganin an dawo da su cikin gida cikin kwanciyar hankali, kamar fa yadda Hajiya Luba Liman ta bayyana. Tana mai nuni da haɗin gwiwa da ofishin jakadancin Najeriya da ke Niamey. Jami'ai daga NCFRMI Hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Kano da kuma hukumar shige da fice ta Najeriya sun halarci wajen tarbar waɗanda aka dawo da su cikin ƙasar ta Najeriya daga can ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin. To sai dai mutane da dama ne dai suke ci gaba da cece kuce, inda wasu na ganin cewa tabbas an kwaso 'yan Najeriya ne an da su gida kamar ba a bisa ka'ida ba, inda su kuma wasu na ganin cewa to Nijar ɗin ma wata ƙasa ce da za ta ringa koro 'yan Najeriya. Aya Najeriya ma akwai 'yan Nijar da dama da suke zuwa neman kuɗi da kuma cirani. To Allahu alamu, Allah dai shine masani da kuma dalilan da ya sa gwamnatin Nijar ɗin ta dawo da 'yan Najeriya ya zuwa ƙasar tasu ta Najeriya. An dai san a namu tunanin da kuma fahimtar mu, mun dai san tabbas akwai kyakkyawan alaƙa tsakanin al'ummar Nijar da kuma al'ummar ƙasar ta Najeriya. Sai dai akwai ɗan takun tsaka kaɗan ne tsakanin gwamnatin Nijar ɗin da kuma gwamnatin Najeriya saboda juyin mulki da aka yi a Nijar, wanda hakan ne dai ya kawo takun tsaka tsakani, da gwamnatin Najeriya kwata-kwata bata goyi bayan hamɓarar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da sojoji suka yi ba. Bar kuma mu koma can ƙasar ta Senegal, inda cece kuce da ya barke jim kaɗan bayan da shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye ya sallami Firayim Minista Usman Sonko tare da rusa gwamnatin ƙasar baki ɗaya, bayan watanni ana rikici tsakanin shugabannin biyu, wato tsakanin Usmanu Sonko da kuma Basiru Diomaye Faye, wanda shugaban ƙasar da kuma Firaministan ƙasar sun kasance abokan juna ne kusan tun yaranta. Sanarwar da aka karanta ta gidan talabijin na gwamnati ta tabbatar da cewa an sallami dukkan ministocin gwamnatin, amma an ce za su ci gaba da ayyukan yau da kullum har sai an kafa sabuwar gwamnati a cikin ƙasar. Sakataren fadar shugaban ƙasa Umaru Samba Ba shine ya bayyana hakan, kamar yadda gidan jaridar BBC ta rawaito, Giro 24 TV suke karanto muku rahoton. Rahotanni sun nuna cewa matakin ya biyo bayan watanni ana samun rashin jituwa tsakanin Faye da Sonko, waɗanda suka kasance abokan siyasa kafin daga bisani dangantakarsu ta yi tsami a halin da ake ciki yanzu. Sonko, wanda ya fice musamman a tsakanin matasa, shine ya mara wa Faye baya a zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2024 bayan an hana shi tsayawa takara saboda hukuncin ɓata suna da kotu ta yanke masa. Shi yasa da ya gwara ya goya wa Basiru Faye mai baya domin ganin ya zama shugaban ƙasa. Kuma cikin hukuncin Ubangiji dai, Sonko da ya taimaka wa tare da marawa Basiru Faye mai baya, wanda hakan ya sa ya zama shugaban ƙasa. Shi kuma Basiru Faye mai sai ya naɗa Sonko a matsayin firayim ministar ƙasar. Bayan sanar da sallamarsa, Sonko ya yi martani a shafinsa na X inda ya wallafa cewa: "Godiya ta tabbata ga Allahu Subhanahu wa Ta'ala, yau zan yi barci cikin nutsuwa da sanyayyar zuciya a unguwar Keur Gorgui." Wato kamar yadda Sonko ya faɗa akan sallamansa da aka yi, hakan ya ba shi dama da zai barci cikin kwanciyar hankali. Rikicin siyasar na zuwa ne a lokacin da Senegal ke fuskantar matsin tattalin arziki mai tsanani, kamar yadda gidan jaridar RFI ya nuna. Asusun Lamuni na Duniya ya dakatar da shirin bayar da lamunin dala biliyan 1.8 ga ƙasar bayan gano cewa an bayar da bayanan bashi da ba su dace ba. Rahotanni sun nuna cewa bashin Senegal ya kai kashi 132 cikin 100 na ƙarfin tattalin arzikinta zuwa ƙarshen shekara ta 2024. Masana na ganin matakin da Faye ya ɗauka zai iya ƙara jinkirta cimma yarjejeniya tsakanin Senegal da kuma Bankin Bada Lamuni na Ɗinkin Duniya, wato IMF. Kafin sallamar Sonko, ministan kuɗi na ƙasar Cheikh Diba ya shaidawa majalisa cewa Senegal na sa ran komawa tattaunawa da IMF a ranar 8 ga watan Yuni. Sai dai ya bayyana cewa kuɗin tallafin man fetur na ƙasar na iya haura kasafin kuɗin shekara ta 2026 idan farashin gangar ɗanyen mai ya kai dala 115. Diba ya ce Sonko ya ƙi amincewa da buƙatar da ya gabatar na ƙara farashin man fetur. Rahotanni sun nuna cewa Sonko ya yi adawa da duk wani tsarin sake fasalin bashin ƙasar da IMF ke son a aiwatar, yayin da aka kiyasta bashin Senegal ya kai kusan dala biliyan 13 da ake binta. Inda abubuwa ne dai da dama suka cakuɓe, wanda hakan ne dai ya sa shugaban ƙasar Basiru Faye Diomaye ya sallami firaministan ƙasar, inda mutane da dama ke ci gaba da cece kuce, inda wasu na ganin cewa bai kamata a ce Basiru Faye Diomaye ya sallami Sonko ba, kamata ce su zauna a teburin sulhu a tsakaninsu tunda abokan juna ne, kuma kazalika akwai amana a tsakaninsu mai ƙarfi, domin hakan da suka yi hakan zai kara rabuwar kawuna a tsakanin siyasar su, sannan kuma hakan zai ba 'yan adawa dama domin yunƙurin ganin sun kifar da gwamnatin Basiru Faye Diomaye idan zaɓe ya zo. Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa.
To amma ku masu sauraro, shin ku menene naku ra'ayoyin akan wannan sallama da shugaban ƙasar Senegal Bassirou Faye Diomaye ya yi wa amininsa Firaministan ƙasar, wato Usmanu Sonko? Shin kun goyi bayan wannan sallamar ko kuma ba ku goyi bayan wannan kora da shugaban ƙasar Senegal ya yi wa Sonko ba? Muna so dai da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment.